A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wahda. Alhamdulillahi wa kafa. Alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Thumma allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyyu ba'da. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ahbabihi wa atba'ihi wa ala kulli man sara ala zarbihi wastanna bi sunnatihi waqtafa atharahu ila yawmiddin. Thumma amma ba'd. ‘Yan uwa na faɗin duniya waɗanda kuke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan kun tashi lahiya ko kun kwan lahiya sakamako na bambance-bambance na lokaci, kuma wannan suna cikin ayoyi na Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. To don haka a yau muna rana ta Lahadi, wadda ita ce rana da muke kawo muku hili na Afirka mu farka. Muna ranar Ladi yau, 7 na Rabiul Awwal, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda shine daidai da 30 na wata na Ut 2025. To don haka a wannan hili na Afirka mu farka, kamar da ka sani, hili ne na fashin baƙi na siyasa ta gida ko ta waje. Abin da yasa aka sa mishi Afirka mu farka, saboda shi ɗan Afirka sai kowa ya farka daga barci, shi a lokacin nan zai farka. Saboda haka ɗan Afirka bai ya ɗaukan darasi a game da abin da ya faru da shi a baya. Akasarin baƙaƙen mutane ba sa ɗaukan darasi. Ko da sun karanta tarihi, to tarihin wannan bai tasiri a gare su don su yi yunƙuri su sake yanayin da suka samu kansu a can baya. To don haka shi yasa ake cewa kuma maimaita magana a kowane lokaci iya sa ƙwaƙwalwar ma da ba ta da basira da sauransu ta kasance ta gane, ta kasance kamar daga an ɗan taɓa gurin sai ta ce, "Eh, jiya ma an mini, gata ma an mini, jibi ma an mini, kai ya kamata ni ma in tashi, wannan abin ya tsaya a kaina." Shi yasa muke yawanta maimaita ababe da yawanci a cikin fashin baƙi waɗansu bayanan na yi su sai in sake maido su, in sake maido su don mu nuna muhimmancin wannan abin gare mu, mu 'yan Afirka, don mu san ƙimar mu kuma mu san ciwon kanmu, mu 'yan Afirka gaba ɗaya nake zance. To don haka a yau a cikin wannan hili namu na Afirka mu farka, fashin baƙi na zan yi shi ne abin da ya shahi gida Nijar, zan ƙetara ita ma Nijeriya, za mu yi magana kuma a game da abin da yake faruwa a siyasa ta duniya. In ya so kuma hallo sai inda dai aka taka birki. Tunda fashin baƙin na wata ran in aka shigo shi ba a san lokacin da za a huta ba. Wata magana take kawo wata magana a cikin fashin baƙin. To Allah ka sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Don haka zan fara ne a game da alƙawali wanda shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani ya ɗauka lokacin da aka yi juyin mulki. Mu gani tun lokacin da aka yi juyin mulki har yanzu, menene ya sake, wani ci gaba ne muka samu? Shine ake cewa waiwaye adon tahiya. A shekarar wannan guda biyu rak da suka yi a mulki na CNSP, kamar yadda na ce a lokacin da aka yi cikon shekara na CNSP, wanda in aka ɗora shi a sikeli, na ce to ya hi duka yawancin shekarun da muka shahe. Saboda mi? Saboda a duka wannan shekaru da muka shahe 65 a girka Nijar, Nijar ba ta samu incin kanta ba na ainihi, saboda na takarda ne, saboda sai sous pression aka sa su suka yi signé. A bisa kan ba yanda za su yi ne. A bisa kan wannan abin ne aka samu har Djibo Bakary aka yi persécuter kin shi. Yau zan ɗan ɗauko ɗan kaɗan ne, zan ɗan yi shar wanda na yi shi a baya, tarihi na Nijar, kafin in dawo ga bisa kan raskwanal ta yanzu aikin da muke gani wanda 'yan CNSP suke yi ƙarƙashin jagoranci na shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafa shi, kuma Allah ba shi ikon sabke wannan yauni da ya ɗauka na wannan hasashe nashi da wannan vision kin tashi ga wannan ƙasa tamu ta Nijar. Yanda yake da kishi ne ga wannan vision kin da take cikin zuciyar shi, Allah ya ba shi ikon aiwatar da shi. Muna taya shi addu'a, Allah ya kama mishi, Allah ya ba shi ikon sabke wannan yauni da yake saman wuyan shi. Wannan shine hakkin duk ɗan ƙasa na gari. Saboda shugaban ƙasa da ya zo ce ba komai a zuciyar shi sai alheri ga wannan ƙasa. Kuma duk ɗan ƙasa na gari da aka ce zancen ƙasa sai ɗan ƙasa, ɗan ƙasan ma na gari wanda ya san ciwon kanshi. Don haka muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya taya wannan bawa nashi riƙo yanda ya ɗauki wannan alƙawari. Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙonka Allah, Allah da sunayenka da siffofinka, Allah ka taimake shi, Allah kar ka kumyata shi, Allah ka bashi ikon sabke wannan yauni. To da haka zan ɗan yi shar a cikin tarihi kaɗan na siyasa ta Nijar tun daga Jibba Bakari, abubuwan da suka faru kafin Nijar ma a bata independence, wanda Jibba Bakari da ya gane tun wancan lokaci. To wannan vision kin ta Jibba Bakari ita ce yau Général d'armée Abdulrahman Tchiani yake da. Wannan wani fashin baki na ne fa, tana yawa wani ba zai raba da ni, saboda Jibba Bakari a lokacin da aka ce za a ba mu independence, lokacin nan horon shi ta ce a sai mun yarda mun amince mun shiga cikin wannan Communauté française kin nan. To shi Jibba Bakari sai ce a'a, shi bai raba da wannan, bai raba da ƙarƙashin a bashi incin kai kuma hallo iya tare da horon shi. A'a, ya ce shi iya son incin kai ne wanda horon shi babu ruwanta da al'amari na Niger, kuma musamman har bisa kan haraka ta wani kuɗi da sauransu, duka Jibba Bakari ya taka ma horon shi birki. To don haka horon shi a lokacin nan Da Gaulle ya zo iko a karo na biyu en 1958, saboda Da Gaulle shi ne ya libérer kin horon shi lokacin da aka yi yaƙin duniya na biyu. Ya yi hijira ya koma London, Ingila. Daga can ya ta kira na 'yan horon shi da kas yi saranda, kas zub da makamai, saboda Général Pétain a lokacin nan shi ya yi saranda, ya ajiye makamai, ya ba da kayi ga 'yan Nazi. Shi kuma a lokacin nan Da Gaulle ya yi hijira, ana neman shi ma har an sa mishi ma ana cigiye shi, an sa mishi ma death penalty, shine an sa wannan kinshi kwa kamar an yanke mishi hukuncin kisa ma, saboda kamar ana ga ya cuci ƙasar da sauransu. To amma daga can ya yi ta kira, ya ce 'yan horon shi waɗanda suke 'ya'ya na gari su tashi tsaye da ƙasarsu, kasi saranda. Ya yi ta galvaniser kinsu daga can London. To a lokacin nan kuma hallo ya yi organiser kin résistance kin daga London har sai da aka zo aka yi libérer kin France. Aka yi libérer kin France, ya zo da 44 and 46, ya zo ya kasance shine a bisa kan karaga ta horon shi har lokacin da aka tsara komi, aka sa komi a cikin oda, a lokacin nan ya sabka. Kuma daga baya ya dawo iko shine 1958. To a lokacin ana cikin wannan mouvement na indépendance, ana lutte d'indépendance en Afrique, a lokacin nan ne ya zo a zamanin Diori Hamani. To a lokacin nan da De Gaulle ya zo, kun san wane ne ai bras droit kin shi wanda yake kula da harkoki na siyasa ta Afirka? Shine Foccart, wanda ake cewa Jacques Foccart. To wannan shine wanci duka waɗansu kudeta da wani a wannan lokaci, wannan shekarun duk shi yake tsara komai da komai, tunda shine masanin Afirka. To su kuma a lokacin nan sai suka kama Diori ya kasance shine allié kinsu, saboda Jibbo Bakari suna gani mai taurin kai ne, ɗan tsatsauran ra'ayi ne. Saboda shi Jibbo Bakari shi ya iya da aƙida irin ta kamar waɗanda suke neman incin kansu, kuma iya karkatawa zuwa ga communist hakan ga 'yan Rasha da sauransu, sai 'yan progressist. Saboda tare da shi da Jibbo Bakarin duka tare suka yi créer kin PPN, wadda daga baya ta shiga cikin haraka ta RDA, Rassemblement Démocratique na gashi da suna Africain kwa. To wannan shine don ka kenan shi Jibbo Bakari dan aƙidar neman incin kai ne na ainihi, ba na jabu ba, ba na takarda ba. Shi tun lokacin nan ya gane, ya kiya. Kamar lokacin da su Sardauna aka ce za a ba Najeriya incin kai, Sun san a lokacin nan 'yan arewa ba su da cikakken abin ne ilimi da sauransu, suka iya. Sai Sardauna ya ce a ƙara musu shekara 2 ko shekara 3 ko yanda za ta yiwu, har lokacin da suka ga 'ya'yansu na wannan na arewa sun samu karatu, saboda lokacin nan 'yan kudu sun yi su ilimi. Yawanci 'yan kudu da su da 'yan yamma, su ne Yarabawa, suna da dakutas dakutas kamar su Nnamdi Azikiwe, su Ojukwu, duka sun yi karatu Amurka da Ingila, kuma da can gashi da suna Awolowo, duka sun yi karatu a Amurka wannan da Ingila yawancinsu. Su kuma 'yan arewa a lokacin nan babu masu dogon digiri. To sai Sardauna ya ce a dakata, suka sha jihwa tun daga Lagos. Tun daga Lagos aka fara jihonsu, kuma daga baya da suka zo Kano, su ma daga nan Kano ta caɓude ta yamutse a nan, su ma suka samu Ibo da sauransu, suka yi ta kisa a nan a Sabon Gari da sauransu. To wannan a huce fagagin wannan na Najeriya. Yanzu mu dawo don in gwada muku kamar shi aƙida ta Jibba Bakari. To Jibba Bakari haka sai da aka yi force kin shi, ya yi hijira ya bar Niger. Daga nan ya tafi can Ghana, ya nemi refuge gurin Kwame Nkrumah. Daga baya dawo Mali, daga Mali ya tafi gurin Sekou Toure abokin shi, waɗanda su ne 'yan gwagwarmaya. To shi shine clan kinsu, les vrais panafricanistes na farko su ne su Jibba Bakari, su Kwame Nkrumah, su Sekou Toure, waɗanda France babu irin abin da bata musu ba na zagon ƙasa. To don haka shi tun can Jibba Bakari ya gane iya neman incin kan Niger, incin kai na ainihi. Daga baya da aka zo zaɓe ma da aka yi zaɓen wannan, shi ya ci, amma horon shi su Foccart, su de Gaulle suka danne, kuma aka yi ta persecuting duk waɗanda suke bin shi. Lokacin da za a zo a yi referendum kin na ma oui ko non, kamar oui ku yi adhérer à la communauté française, Diori ya yi voté oui, Djibo Bakary ya yi non. Duka mutanen shi gida-gida aka shiga ana persecuting shi, ana persecuting su. Mu kakanninmu duka sun gaigaya mu tunda tun lokacin nan mu da muka tashi muna yara ma muna da irin wannan abin na musamman ya faru jiya. To amma a yau 'yan Nijar duka sun mance da irin waɗannan ababe. Shi yasa kake gani a yanzu duka mun ruɗe, mun ɗimauce, mun rasa me muke so a rayuwa. To don haka wannan vision kin ta Jibba Bakari, neman incin kai na ainihi ba na jabu ba, saboda shi Jibbo Bakari rayuwar shi ta shiga cikin ta salwanta. Sai daga baya ya dawo Nijar bayan Diori ya rasu. Jibbo Bakari ya dawo Nijar bayan rasuwar Diori, ya dawo en 1974, ya dawo daga hijira, saboda Faransai ba za su bar shi ba in ya zo Nijar, kuma hallo ikon Nijar zai kama shi, saboda mabiyan shi ma akwai wanda sai da suka bar Nijar, akwai wanda aka kashe, duka wajen neman incin kai na ainihi, kar su shiga cikin bauta ta horon shi kuma da ƙarƙashin sefa da sauransu. To kun ga wane ne Jibba Bakari a nan? Ya dawo Nijar en 1974, Allah ya karɓi rayuwar shi en 1998. To wannan shine abin da yasa na kawo muku wannan, saboda shi tun wancan lokaci Jibba Bakari ya gane menene ake ce ma indépendance. Sauran ƙasashe su les Françafricains, su ne su Houphouët, waɗannan su Omar Bongo da sauransu, su a lokacin nan su ne su Senghor, su ne waɗanda suka yi ta combattre kin su Jibba Bakari da su Kwame Nkrumah da su Sekou Toure. To kama a yau shine su Jibba Bakari da su Kwame Nkrumah da su gashi da suna Sekou Toure, su ne AES. Ita ce AES. AES dama a can ma an yi nemi a persecuting su tun wajen lutte d'indépendance. To a yanzu shine su Général d'armée Abdulrahman Tchiani da su gashi da suna Ibrahim Traore da su Assimi Goita suke nema yanzu su yi wannan tsiran waɗanda lokacin can waɗancan mazan jiyan waɗannan iyayenmu suka bar mu wannan héritage kin na masu kishin ƙasa, masu neman ainihi na incin kai na 'yan Afirka, mazajen jiya, abin da suka bar mu. To shine yau AES tsirokin wannan ne na su Jibba Bakari, na su Kwame Nkrumah, na su Sekou Toure, su kuma waɗannan su Alassane Ouattara, su wannan yaron wanda ya tai shekaran jiya gaban Macron iya karkarwa iya ta shirman shi, Lede Charlola na Senegal. To waɗannan sai les Françafricains wanda har yanzu suna nan Cote d'Ivoire daman da ita da Senegal, waɗannan c'est les vrais Français. In kana nema waɗanda les vrais colonisés d'Afrique, in ka zo bisa kan Senegal da Cote d'Ivoire, daman can ma da su aka yi ta amfani. A yau ma kuma hallo su ne yau suke ba duk wanda suke neman incin kai na ainihi suke kawo musu matsala. To wannan shine irin vision kin ta Général d'armée Abdulrahman Tchiani.
Irin waɗannan mazan jiya waɗanda suka tashi suka yi cera, kuma har yanzu tarihin su iya nan muna karantawa. To haka waɗannan tarihi na AES sun shiga cikin tarihi, ‘'ya'yanmu da jikokinmu insha Allahu za su musu addu'a ko mu bin mu nan, saboda sun yi yunƙuri a wani lokaci na tarihi na Afirka don su nemo ma Afirka kimata, sai aka samu waɗansu 'yan Afirka waɗanda har yanzu suna barci ba su gane ba. To sai mu dawo yanzu a game da wannan alkawali da shugaban ƙasa Général d'armée Abdurrahman Tiani ɗauka, wanda akwai wani kundi wanda Général d'armée Abdurrahman Tiani ya rubuta na vision kin shi, na irin hasashen shi, na irin yanda abin da yake gurin shi na ya ga Nijar ta kasance. Shine iya son ainihin incin kai. Ainihi na incin kai. Vision kin shi shine pour un Niger véritablement indépendant et prospère. Abin da yake so kenan ga Niger. Abin da 'yan Niger na gari ya kamata ku gane, da duk wani hayaniya da mutane suke yi waɗanda ba san ciwon kansu ba, waɗanda suke tsammani sun yi boko amma bokon su bai musu amfani ba, wanda tarihin na Niger ma ba san shi ba, ba su leƙa ba suka ga abin da ya faru jiya, abin da massacre kin da aka mumu jiya, tun daga esclavage da pénétration coloniale wanda kullun shugaban ƙasa ke kawowa, wanda su ce a kullun Faranshi, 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 Faranshi. Yanzu shugaban ƙasa ya fito, yanzu mu zancen Faranshi kuma. Wa'annan waɗanda ba san ciwon kansu ba ne, kuma da manahukai daga cikin 'yan siyasa, da waɗanda ba san tarihi ba, waɗanda suna ce ma kansu masu ilimi amma wallahi ba su da ilimi. In kana neman jahilai murakkab, in ka kai kasuwa ka saida, in ka zo bisa kan waɗannan ba digiri ba suka yi, komi suka yi, jahilai murakkab, in kana neman da za ka yi kasuwa ka saida, irin waɗannan ne. Taw, Allah sa mu dace. To wannan shine irin wannan ambition kin da shi gare shi shugaban ƙasa ne ga ƙasar wannan ta yunƙura. To yau alhamdulillahi haƙo ya fara cimma ruwa. Mun gani a wannan sati wannan vision kin ta shugaban ƙasa na ɗan Nijar ya ci da ɗan Nijar, ba irin wanda 'yan tarayya ba suka yi ta Trois ans, les Nigériens nourrissent les Nigériens, les Nigériens volent les Nigériens ba, wadda aka yi kawai sai dai délinquants financiers aka yi ta samu, gabeji da aka yi shine les Nigériens nourrissent les Nigériens. Yanzu wannan ita ce la vraie doctrine wadda 'yan ƙasa su ciyar da 'yan ƙasa, da har sun fara ciyar da su kin. An gan shi a ƙas a Diffa, an gan shi a Damagaram, il faut m'excuser, a muni afuwa, an gan shi a Damagaram. Yanzu gashi na a Maraɗi, zai tahi Tawa, zai tahi Dosso, zai tahi Tillabéri. Kun ga 'yan ƙasa sun huto suna yabo a game da yanda wannan projet kin, wannan programme kin na grande irrigation na Gandari Gandari da shugaban ƙasa ya sa tun daga jihar Diffa. Yanzu ku je ku gani Diffa yanda shinkafa bahunta, na ce muku akwai gurin da ana saida jika 9.5, akwai inda ana saida jika 10 a Diffa. 'Yan Diffa sun kira ni sun gamu wannan. Komadugu kin nan, ku je ku gani yanzu yanda ake kamo kihwaye, yanda aka gyara musu gurin, aka inganta gurin, ko saboda kamun kihi da noma da sauransu. Wannan a shekara 2 fa, ba ta yi ko ina ba. To tun lokacin da 'yan demokradiyya suka zo, gandarin wa'annan, a gurin gandari babu komi in ba gurin inda ya kasance yara su je su yi kashi a gurin ba. Yariye babu. To wannan shine, kun ga wannan shine mataki na farko na cika alkawali da shugaban ƙasa ce zai yi a bisa kan harka ta indépendance da za mu samu sur le plan alimentaire. Yanzu gashi nan, indépendance bisa kan ɗan Niger ba zai je ba dai saboda abinci a ce ɗan Niger ya mutu da yunwa. Irin wannan vision kin ta shugaban ƙasa, alƙawalin da ya ɗauka zai cika, iya nan iya cika shi. Gashi nan kun gani 'yan ƙasa tun daga Diffa, duka waɗannan 'yan ƙasar kun gani a cikin RTN aka sa su, kuma kun gani yayi yawo a bisa kan réseaux sociaux. Ga su nan waɗanda daga can tun daga wajen Gegime suke haɗi, gashi suna murna. Wata tana cewa ga abin da ta samu, ga irin abin da amfanin da ta samu wanda ba ta taɓa samu a rayuwarta, ga kuɗi tana samu na shiga. Ga su nan bayin Allah waɗanda matasa waɗanda suka samu aiki dubabe. Amma bakwa zancen waɗannan, wai sai zancen neman a cece kuce yau daga an ga wani abu an je can, ai an yi kaza a can, ai wannan abin kaza ne. To waɗannan su ne waɗanda muke nema su farka daga barci. Wannan hili da ku yake, barci kuke, ku tashi daga barci. Ƙasar ku tana nan tana kafa tarihi. Shugaban ƙasa abin da yake yi Wallahi Allah, ba a Niger ba, a nan America, nan America nake. Amurka da yawa waɗanda suke kishin Afirka baƙaƙe suna shan Général d'armée Abdurrahman Tchiani. An Anglais suna bibiyar abin da ke faruwa a Niger, kuma suna fashin baki an Anglais. Amma kai ka je can ka laɓe, ka hau wani Facebook kinka, ka sha wani tuwonka a can a kwance, kai kawai shikenan, wai kai ilimin ka kawai a bisa kan nan ne ya kare, kawai kai dai kai critique. Kuma wai kai ba za ka diba ba. A'a, ya da critique wanda ake so positive, babu damuwa. In dan abu a gyara ne, ka kawo a gyara, babu damuwa. Ga wata hanya, ga wata strategy, ga wani dubara, ga kaza, ga kaza, ko abu kaza da nake gani akwai lacune kaza, mai inda an yi kaza, wannan babu laihi. Kuma wanda suke critique, ba wani abu na alheri wanda inda a ce ko so ɗaya ko so biyu zaka huto ka ce, "Eh, wallahi ga wani abu na alheri da ake yi, sai dai a guri kaza ana kaza," wannan duka babu laifi, ba wanda aka hana ya huto yi wannan. To amma su wayannan catégorie kin mutanen su kullun yan koshewa ne, kullun suna jire daga wata sabuwa ta huto, to gashi nan wane ne, gashi nan wane ne. Wa'annan kumiya ce za ku yi, wa'annan kumiya ce za ku yi, kumiya ce za ku yi wa'annan. Don kenan 'yan Nijar waɗanda suka san ciwon kansu, waɗanda suke abin neniya, waɗanda suke kishin Nijar, su tuni waɗannan sun san abin da yake ƙasar su tana nan ga ci gaba.